Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan sirrin wanda zai amfani mutane baki ɗaya, zai amfani mutum akan kanshi, zai amfani 'ya'yan shi, zai amfani kuma wani na kusa da shi, ko da misali a ce ɗan uwa ne ko kuma 'yar uwa haka, ko aboki ko kuma ɗan makaranta, wanda duka gaba ɗaya zai amfane su. Domin kowa za mu yi magana ne akan wani sunan Allah wanda idan mutum yana karanta shi wani adadi, to in dai mutum yana karantawa, to Allah zai sa ya zama mai kaifin basira. Ma'ana zai zama yana da basiran tunanin abu, kuma sannan ƙwaƙwalwar shi tana da saurin riƙe abu, kuma ba ta manta abu, sannan kuma zai zama na ƙwaƙwalwar shi ta zama na tana da saurin fahimtar abu ma haka. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema, sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wani sunan Allah da zamu faɗa guda ɗaya wanda mutum zai ke karanta shi wani adadi, wanda in mutum yana karanta wannan sunan Allah, to Allah zai yassare mar, zai zama na ƙwaƙwalwar shi ya zama na kamar an yi freshening ɗin ƙwaƙwalwar shi, ma'ana zai zama na yana da saurin fahimtar abu, kuma sannan yana da saurin ya kiyaye abu, sannan kuma zai zama na mai kaifin tunani da kaifin basira, wanda zai zama na a mu'amala, a karatuttukan shi, a kuma zamantakewa ta yau da kullum zai zama yana da saurin fahimtar abubuwa, sannan kuma bai da saurin manta abubuwa in dai mutum ya kiyaye wannan abin da zamu faɗa. So yanda za a yi shine ba wani abu ne mai wani wahala ba, kawai akwai sunan Allah Ar-Rahman, akwai sunan ɗaya daga cikin sunayen Allah ne masu tsarki, Ar-Rahman. To Ar-Rahman ɗin nan, yanda za a ke faɗa shi ne za a ke karanta shi a ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Mutum zai yi ƙafa 100. Misali yau mutum zai yi ƙafa 100, gobe mutum zai yi ƙafa 100, jibi mutum zai yi ƙafa 100. Ya zama na kullum kullum yana karanta wannan sunan Allah a wannan adadin na ƙafa 100, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ƙafa 100. In dai mutum yana karantawa, to da yardan Allah zai ga ƙwaƙwalwan shi tana buɗewa, sannan kuma Allah ya sa ya zama na mai kaifin basira da kuma kaifin tunani, kuma zai zama na ba zai ke yawan manta abu ba in dai yana karantawa. Kun ga wannan zai amfane mu akan kanmu, zai amfani 'ya'yanmu wanda suke da 'ya'ya, zai amfani abokai waɗanda suke karatu ma, duka zai amfane su in dai suna karanta wannan suna na Allah. Shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo shi sai mu amfana da shi. Amma me, kullum ana karanta ƙafa 100 ne, mutum zai karanta ƙafa 100 yau, gobe ƙafa 100, ya zama na mutum ya sabar mar Mutum zai iya ɗauka ma duk lokacin da zai yi sallah, ko sallar asuba haka, ko magariba, ko azahar, ko la'asar, ko isha'i, mutum zai ke iya yi Ya Rahman Ya Rahman ƙafa 100, Ya Rahman Ya Rahman ƙafa 100. Dai mutum yana yi, to abubuwan da muka faɗa zai ga ya samu waraka daga su, kuma zai ga ya samu fa'idantuwa da abun da muka faɗa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.